Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa a mujahidai waɗanda ko da wani lokaci burinsu su kirawo Allah. Waɗannan abubuwa dai muna fitar da su ne sakamakon bayi waɗanda Allah yake cewa su kira shi sabahan wa masa, ma'ana dai safiya da maraice. To saboda haka akwai mutane daban-daban a wannan karatu da muke mai albarka, sukan kira mu da sunayensu. Akwai sunaye da muka tara da yawa, ya fi littafi guda wanda ba mu zo ma kansu ba. To kowanne muna yi ne a daidai gwargwadon fahimtar mu, kuma muna bi muna tantancewa. Kowanne suna muka ɗaukai muna bin shi alal haƙiƙati, sai mun bi shi kamar sau biyu, mun tabbatar da cewa wannan suna da muka ɗauka ba mu samu akasi ba a kan yadda za a tafi da shi. To sannan kuma mu zo mu cire sunan Allah da za a yi amfani da shi, sannan kuma mu zo mu yadda zai zama in mutum na yi harkokinsa na buɗewa. To wannan dai musamman masu wannan suna mun fitar da shi dangane da mutanen da suke da ƙarancin jali, ma'ana su ga kasuwancin ne baya musu kyau ba, kasuwancin yana musu kyau, amma kuma ba su da kuɗin da za su sa su sai kaya mai kyau ko kuma su saya yadda za su sayar su ci riba. Akwai wanda yau da yana da miliyan 1 tashi zai iya samun ribar ₦100,000, shi ya san kasuwancin da zai sa, amma babu. Na zauna da wani bawan Allah da yake cewa ya kai shekara 70 bai taɓa riƙe 50,000 tashi ta kanshi ba. To kaga irin waɗannan su za ka yi mamaki su ji ana maganan biliyan 1 ko tiriliyan ko waye. To sai da haka wannan ƙasa tamu muna da arziki, dukkanin abin da Allah yake wa bayi ya mana shi, sai dai mu gode ma Allah a cikin ni'imarsa. Kuma ya zama dole mu gode masa, saboda duk iya adalcin da Allah zai mana a cikin ƙasa bayi ya mana, amma shugabannin da ya sa mana su ne gurɓatattu, waɗanda ba su jin tsoron Allah, ba sa kunyan Allah, ba sa kunyan ma'aikin Allah, ko ba sa jin kunyan mai kunya, kuma ba sa gudun abun kunya. To ya Allah, dole ne mu zo mu dage, Allah ka ƙarfafe mu, mu taimaki kanmu da kanmu, kuma ka ba mu ikon taimakon kan namu, domin wa ma sha'una illa an yasha Allah. Akwai abin da ko kai niyan ka yi, to sai Allah ya ga dama. Shi yasa Allah yake cewa da manzon Allah, yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Ko manzon Allah abubuwan da ya faɗa Allah yana tabbatar da su, wasu yana jinkirta su. Balle mu masu laifi waɗanda ba mu ma san ibadar da muke tana ansuwa ko ba ta ansuwa, muna yi dai muna duban hasken Allah ko muna duba fuskan Allah, domin wani guri Allah ya ce fatamma wajhullah. To saboda haka muna neman yarda Allah, shine neman fuskan Allah, Allah ya yarda da abun kenan. To saboda haka wannan suna su ne Sha'aibu. Ka san wani guri jama'an sahi suka ce qalu ya Shu'aibu as-salawatuka tamuruka an naturuka ma ya abudu aba'una. Wai ka ji fa, saboda ya zo yana gaya musu gaskiya shi wannan annabi, suke cewa sallar taka ce take umartar ka an naturuka. To duk irin waɗannan abubuwa da kafirai suka zo da annabawa na baya, Allah ya ba mu labari saboda mu san cewa kafirai ba sa gudun su haɗu da Allah, ba sa tsoron su haɗu, ba sa so su haɗu da Allah lami lafiya. Sai da haka masu wannan suna, ga sunan Allah da ya fita akan wannan suna da za a yi shine ya Jabbaru. Wannan ya Jabbaru za a yi shi adadin turabi, adadin turabi. Masu turabi a wannan gida mun kiyaye wannan ilimi nasu, mun riga kowa muna da kyakkyawan fahimtar. Mai turabi ya san shi turabi ne da shi, mai nari ya san shi nari ne da shi, mai hawa'i ya san shi hawa'i ne da shi. To shi yasa wani lokaci kawai muka fitar ba mu buƙatan sai mun nemo sunayen da za a ce waɗannan su ne turabi. Eh, amma tambaya mabuɗin ilimi, wanda ya ga bai gane ba sai ya dinga tambaya, ko ka tambaye ni ko ka tambayi ulul ilimi, ma'abota ilimi na kusa da kai. Saboda haka.
Wannan suna da ya fita Ya Jabbaru shine ya fita a wannan sunan Allah, gashi nan da muka fitar da shi, Shu'aibu. Akwai Shafa'atu za ta iya yi, akwai Aisha za ta iya yi, akwai Yahaya zai iya yi, akwai Balkisu za ta iya yi. Masu waɗannan suna dai da yawa da kuma waɗanda sunansu ya kama turabi ne. To alhamdulillahi, wannan ana yin shi da niyyan ya Allah ka kawo min jari wannan idan har ya zo gurina ba zai lalace ba. Allah ka sanya masa albarka kuma ka bani ikon kyautata wa bayinka wanda ba su da shi. Ka sa niyya mai kyau, ka yi Ya Jabbaru 1358, 1358. Allah ka ba mu ikon yi. Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki, dukan waɗanda suka ɗauka wannan suna na Allah suka yi shi, ya Allah ka biya musu buƙatar su, kuma Ubangiji Allah ka amince musu, Allah ka sanya wa rayuwarsu albarka. Sai kuma kun ji mu a karatu na gaba insha Allah.